Mawaƙi Abu Tayyib Mutanabbi yana cewa: "Wa kam min a'ibin qawlan sahihan wa afatuhu min al-fahmi saqimi." Sau da yawa mutum yakan aibanta wata magana lafiyayya, maganar da daidai ce, matsalar sa daga gurguwar fahimta ne. Ma'ana, mutane da dama sukan yi hukunci akan zancen wasu 'yan uwansu mutane, sai su kuskurantar da zancensu ko su danganta wannan zancen nasu da zunubi ko ƙetare iyaka, amma kuma sun samu matsala ne daga gurguwar fahimtar zancen wannan wanda suke ciwa saɓula. Ya gabata mun kawo muku fatawar da Dr. Abdallah Uthman Gadon Ƙaya ya ba da game da mata masu aikin kwana da ma mata waɗanda suke yin aiki a ma'aikatun gwamnati. Hakan ya tayar da ƙura wacce ta bayi ga har wasu daga cikin ƙungiyoyin ma'aikata lafiya suka nemi da ya janye kalamansa, in ba haka ba su ɗauki matakin gaggawa. Duk da kasancewar mafi yawan al'ummar da ke bibiyar abubuwan da ke faruwa a shafukan sadarwa na zamani suna tare da Dr. Abdallah Uthman Gadon Ƙaya. Mun gano haka ne ta hanyar bibiyar akwatin sanya ƙarin bayani, wato akwatin comment. Duk wanda zai magana zai nuna goyon bayansa game da fatawar Dr. Abdallah Uthman Gadon Ƙaya, gami da bayyana irin rashin kyautawar da ake a wasu wurare daga cikin ma'aikatan lafiya. Amma kuma hakan bai hana Dr. Abdallah Usman Gadon Ƙaya fitowa ya ƙarin bayani akan yadda al'amarin yake ba. Ya gabata mun kawo muku a Alfurqan Wal Huda TV cewa dakta ɗin ya yi bayanin cewa ba a fahimce shi ba ne, kuma shi ma ya kuskure wa fahimta game da wasu tsare-tsare na ma'aikatan lafiya ɗin. Sai dai kuma a yau ma dakta ɗin ya ƙara bayyana a gidan talabijin Africa TV, inda ya fito ya ƙara wani bayanin na jan hankali game da wannan batun. Mun kawo muku wannan bayani na Dr. Abdallah Usman Gadon Ƙaya wanda ya yi Africa TV ne, kasancewar yana daga cikin sauke nauyin amana idan ka kawo yadda labari ya fara, ka ci gaba da bibiyar labarin har a je ƙarshe. Domin kuwa in ka bar mutane a wata gaba baka ƙarasa musu yadda abin ya faru ba, kamar ka ɗauke su ne daga wani waje ka ajiye su a wani waje, kamar ka canja musu tunani ne daga kan wanda kake magana a kansa zuwa wani gurin. Jin jawaban Dr. Abdallah Usman Gadon Ƙaya har ƙarshe shine zai ƙara tabbatar muku da haƙiƙanin yadda al'amarin yake. To amma sai dai kafin mu fara kallon jawabin Dr. Abdallah Usman Gadon Ƙaya, bari mu faɗakar da mu game da wani bidiyo. Wannan bidiyo da kuke gani an bankaɗo shi tare da yaɗa shi bayan saɓanin da ya shiga tsakanin Dr. Abdallah Usman Gadon Ƙaya da wani ɓangare na ma'aikatan jinya. Hakan ce ta sa wasu da suke so su yi martani suka binciko wannan bidiyon suka ɗauke shi a matsayin abin suka. Sai dai kuma a iya saninmu, dukkan mataye da ke zuwa asibiti sun san cewa wannan waƙar ana yi ne domin ƙarfafawa mata masu ciki gwiwa wajen su motsa jini. Tare da cewa a cikin bidiyon an ga namiji yana rawa, kuma ma shi ne wanda yake ba da wannan waƙar, babu shakka hakan rashin kyautawa ne. Ina nufin namiji ya yi rawa a gaban mata waɗanda ba nasa ba, wannan haramun ne. Amma su matan ma'aikatan jiya ɗin yasu yasu su yi rawa tare da mata masu ciki domin su ƙarfafa musu gwiwa akan motsa jiki, wannan ba mu san wani malami daga cikin malaman addini da ya haramta hakan ba. Kasancewar rawa a wajen mata abu ne da ya halatta a tsakaninsu.
Zuban jinin Ladi. Garzaya ta asibiti. Kumburin kafan Ladi. Garzaya ta asibiti. Ciwon marar Ladi.
Ba kwa yi ai.
Garzaya ta asibiti.
Abin da ake yi shi za ku yi.
Garzaya ta asibiti. Ciwon kafa.
To bari kuma kai tsaye mu fara kallon wannan jawabi na Dr. Abdallah Usman Gadon Ƙaya.
Bismillah rahman rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Makasudin wannan takaitaccen bayani shine akan wato wata fatawa da wata baiwar Allah ko wasu ma'aikata lafiya suka yi mana a lokacin da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, dangane da a wasu wuraren a ƙasashen nan ana samun a haɗa namiji da mace a wajen duty na dare. Take bayani kuma muka ba ta amsa, muka kuma ba da shawara. To amma alhamdulillah, cikin tsarin Ubangiji tabaraka wa ta'ala, kullum idan an yi bayani kowa da yadda yake fahimtar wannan bayani. Na yi wannan bayani ne don kwantar da hankalin 'yan uwa, musamman ma'aikata lafiya da waɗanda ba su fahimci me ake so a kai gare shi ba. Babbar manufar dai ita ce wato yaya za mu inganta aikinmu, yaya za mu inganta sana'ar, da malami mai karantarwa, mai wa'azi, da ma'aikacin lafiya da yake ba da taimakonsa, duka hidima ce ga al'umma tabaraka wa ta'ala.
Babu wata manufa guda ɗaya a rai ta a ɓata sana'ar wani ko aikin wani ko a ci mutuncin wani, babu shi wannan. Amma dai muna buƙata a matsayinmu na musulmi mu inganta ayyukanmu, kuma duk wani abin da zai iya taɓa kimar mu ko mutuncin mu, mu ƙoƙari mu gyara shi. Kuma shi malami mai karantarwa, mai wa'azi, akan bugo masa waya a tambaye shi akan abu a wurin karatu. Abin da ya ji aka gaya masa a kai zai gina ya ba da ansa. Wataƙila wadda zai gaya masa magana sai ya gaya masa abin da yake ba shi ne ba. Alhamdulillahi, na ji daɗi ƙwarai, wato shugabanni na hukumar lafiya ta wannan jiha ta Kano gabaki ɗaya sun zo, mun zauna da su zama na girmamawa, na mutunci da fahimtar juna. Sun tambaye ni, na musu bayanin me nake nufi, kuma ni ma na musu tambaye, sun bani ansa, kuma mun gamsu da juna. Alhamdulillahi, kowa ya fahimci juna. Amma na zo ne saboda hakki da amana na mabiya masu saurare duka a cikin ma'aikatan lafiyar nan. Duk girmamawa ce ma suna sauraron maganganunmu, mai bayanin cewa mutane ba su fahimci me muke so mu faɗa ba. Don haka watakila wasu kan munanta zance akan wannan abu. Kuma maganan nan gaba ɗaya, in mutum yana magana, yana magana ne da duniya gabaki ɗaya. Ba a ware wani gari ko wata al'umma ko wasu mutane specifically aka ce waɗannan su ake nufi ba. Da haka babu wannan manufar ƙwarai da gaske. Mutane sai su yi haƙuri, su kwantar da hankalinsu, su nemi wato mafita mai kyau dangane da maganar da wani ya faɗa, da wani irin abu za ka iya fassara ta. Wannan yana da kyau mu kyautata wa junanmu zato a cikin abubuwan da muke faɗa. Sannan kamar yadda su 'yan uwa suka zo, alhamdulillahi, mun tattauna da su. Cikin tattaunawar mu na fahimci abubuwa da yawa da ban san su ba wallahi, a matsayina na mai karantarwa. Hidindimu da suke yi wa addini, masha Allah, da ainihin wato ba ni sunan shi, taimakawa mutane, ni kaina na karu ƙwarai. Ni ma na musu wasu bayanan, alhamdulillah, kuma sun nuna sun karu. So mun sani cewa mun kuma samu labari, alhamdulillah, a wannan jiha ta Kano mai albarka, tun lokacin mai girma Sanata Malam Ibrahim Shekarau aka kafa doka dangane da wato cakuɗa maza da mata wajen duty ko kuma karɓan haihuwa na maza ga mata. Duka aka kafa shi a matsayin doka. Alhamdulillah, daidai gwargwado zuwansu suke mana bayani cewa ga abin da ake kai. Kaga wani abin farin ciki ne, abin mu yaɗa shi. Kamar yadda jagororin wannan ƙungiya sun yi ƙoƙari wajen tabbatar da tarbiyya islamiyya ga ma'aikatan wato lafiya ɗin nan, ta hanyar gyara musu suturunsu, kayan da za su rinka sawa ya zamanto kayayyaki ne yalwatattun kayayyaki, da irin yar hulan nan da ake sawa a da, in kun lura yawanci yanzu an daina, ba a sa su. Duk yana daga cikin gudunmuwar da suka yi ta bayarwa, wadda daidai gwargwado wallahi ba mu san da su ba, kuma abin mu gaya wa duniya ne cewa ya kamata a yi koyi da waɗannan mutane daidai gwargwado akan alherin da suke aikatawa. Wani a cikin su ma yake ban labari, akan bugo masa a wata jiha a nan ko a kudu, a ce masa wai saka hijabi ga ma'aikata lafiya wai ba matsala ba ne a babin aiki. Ya ce ba matsala ba ne. Da haka yanzu za mu ga ma'aikatanmu na lafiya suna saka hijabi. Wannan abin farin ciki ne, abin ci gaba. Kamar yadda kuma za ga suna saka ɗan kwali su rufe jikinsu. Wannan duk muna goyon baya kuma muna ƙarfafawa Kano ta zamanto wato wata alƙibla da za a yi koyi da ita. Sannan kuma cikin abubuwan da mutane, subhanallah, suke ta faruwa, ba za ka iya wato hana ɓata gari ba a cikin ko'ina. Ba inda ba a samun ɓata gari. Akwai wanda zai zo yana da mummunan manufa, akwai mai kyakkyawan manufa. Wani zai zo ya yi ana cikin mutanen kirki, amma sai aikata wani abu guda ɗaya sai ɓata sunan wasu. Ba za mu iya kore faruwar wannan ba. So muna fatan yan uwa da Allah su kwantar da hankalinsu. Wallahi wannan aiki na likitanci, aikin lafiya ɗin nan, nurses, wallahi abu ne da yake yana da matuƙar larura. Na sha faɗa a karatuka na da bayani na, ina zargin iyaye da za su rinka barin 'ya'yansu ba sa zuwa su yi karatun wato zamani ɗin nan, musamman za su yi karatu, su yi karatun likitanci. Muna da shi clips da yawa yadda muka yabi aikin, muka faɗi alkhairin aikin. To kaga da sai a fito da wannan bayanan su kuma a yaɗa wa duniya, a ce ga yanda aka faɗa. 'Ya'yanmu suna yin wannan karatu, iyalanmu a yanzu haka suna wannan aikin na nursing ɗin da aikin likitancin nan, duka duk tare ake da sauransu. So don Allah mutane kada su munanta zato akan wata kalma da aka faɗa, su canja mata manufa, su ce ga abin da ake nufi. Ba a nufin a ci mutuncin wani, kuma ba a nufin a wulaƙanta wani, kuma ba a nufin a tozartar da wani. Kuma wallahi wani aiki ne mai amfani wanda yake muna tare, muna kuma aiki tare jiki da jiki, jini da jini, kuma muna bin duk hanyar da za mu yi mu promoting, mu shigar da shi cikin, mu tsare mutuncin masu yin. Wallahi tallahi za mu yi. So fatan mu yan uwa Su kyautata zato, su yi kyakkyawan fahimta ga waɗannan bayanai da aka yi. Fatan mu Allah Ubangiji ya gyara mana. Wala Allah an yi bayani, wani yana tsammanin a garinsa ake nufi, aka ce ana yi, watakila haka ya fahimta. To watakila kuma in a garinsa ba a yi, to wani a garin kuma ana yi a wani guri da sauransu. Shi kullum manufar malami mai karantarwa, yaya zai samar da gyara a cikin al'umma? In nuridu illa al-islaha mastata'na. Sannan kuma yana daga cikin abubuwa masu muhimmanci a ƙarshe, mutane su gane munana fahimtar wannan zance da wasu suka yi, suna fassara shi da cewa an sifanta wasu ma'aikata da baɗala ko cin amana ko abu. Wannan ba haka bane, ba haka bane, kuma ba haka ake nufi ba. Kuma kullum wanda ya magana shine ya kamata yi bayanin me yake nufi. Don haka don Allah mutane su kyautata zato. Sannan kuma kada mutane su manta, tambaya aka yi, wani ne ya yi tambaya a wajen karatu, ya yi bayanin, malamin kuma ya fito ya yi bayani, ya ce ga ya kuma bayar da shawara. So fatan mu dai a zauna lafiya, Allah kuma ya sa mana albarka, Allah kuma ya ba da nasara, Allah ya ciyar da wannan jiha tamu gaba, kuma wannan ma'aikata ta lafiya da masu aikin lafiyan nan duka Allah ya taimake su, ya ciyar da su gaba, ya ciyar da mu gaba. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To kun ji, wannan dai shine hakikanin abin da malam yake nufi, kuma bayanansa sun gamsar da kowa. Halin da ake ciki a ƙasar mu yanzu bai dace a ce ɓanna tana faruwa ba malami ya gani ya sa ido. Dole ne zai faɗakar. To duk wanda ya saurari jawaban malam na baya da waɗannan kalaman da ya a yanzu da kalaman da su suka yi, ta tabbata cewa malam bai nufi ya ɓata wani ko ya ci mutuncin wani ba, kawai dai ya nufi gyara ne. Duk da cewa wasu daga cikin 'yan ɗariƙa waɗanda ba sa son zaman lafiya ba sa jiran malaman sunna da komai, sai dai su ga wani abu na kuskure ya fito su hau su ta yi, ko ma wani abun ba kuskure ba ne, kawai su ne za su zaci kuskure ne sai a hau a dinga yi da sunan raddi. Na yi mamaki da na ga wani ya tashi ya ɗauki Dr. Abdallah yana faɗin abin da ya ga dama. Ko kula shi ban ba, ban ma yadda in yi magana a kansa ba. Yanzu ma munasaba ce ta sa na ambace shi ba tare da na faɗi sunansa ba. Duk dan kusancewa idan Allah ya so ya ɗaga darajar wani bawa, sai Allah ya sa masa karɓuwa a zukatan salihai na ƙwarai, amma kangararru waɗanda suka kaucewa gaskiya da yawa sai su wayi gari suna adawa da shi.